A halin yanzu fa faɗa ya kaure tsakanin Baba Ganduje Kwankwaso da kuma Baba Bola Ahmed Tinubu. Tun bayan da Baba Bola Ahmed Tinubu ya tsallake Baba Ganduje ya yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tayin ministan ilimi ko kuma ministan noma. Bara ku ci kaɗan daga ciki.
Su kan yadda za su gudanar da gwamnati tare, ya kuma yi masa tayi ya zaɓi kujera ɗaya a cikin ministan ilimi ko kuma ministan noma.
Waɗanda ba sani ba, Baba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ya zauna ya meeting da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a Paris. Kuma da ya tashi tafiya a da labari ya zo guna shine bai shawarci Baba Ganduje ba. Bacin bai shawarci Baba Ganduje ba, kuma bai Baba Ganduje ta yin kowace kujera ba. Kuma kowa ya san da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Baba Ganduje fa ba a ga maciji. Wasu ma suna tunanin da cewa ba su taɓa iya zama a jam'iyya ɗaya ba domin dabin nasu yayi ƙarfi. Abin tambaya a nan shine, me yasa Baba Bola Ahmed Tinubu ya tsallake Baba Ganduje ya tafi wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso? Duba da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bar shi da Baba Bola Ahmed Tinubu suka yi takara. Baba Bola Ahmed Tinubu still yayi meeting da HRH Sunusi Lamido Sunusi, amma bai da Baba Ganduje ba. Bara dai ku ji kaɗan daga cikin muryar Baba Ganduje yana complain cewa an zagaye shi ba a yi meeting da shi ba.
Ba abin da zan iya cewa. Dan ina ganin Kwankwaso is his alternative for us, ai ba damuwa. Ai kamata yi dan zai gan shi, kamata ya mu ma ya kira mu. Kuma gane ba.
Ai maganar kyauta dai ba kyauta ba, amma dai ka haƙuri ka bai dai sai ka zo.
Wannan mai magana kyauta ba kyauta ba, shi ya recording fa ya zo ya posting a social media. To abin tambaya anan shine, shi tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Baba Ganduje, wanne ne yafi muhimmanci a wajen Bola Ahmed Tinubu a halin yanzu? Allah sa mu dace.